والسلام على النبي الكريم. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takaitaccen bayanin huɗubar mu ta kunsa akan abin da ya shafi ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya yi mana. Wannan ni'ima ba za ta ƙididdigu ba. Allah ya mana ni'imomi masu ɗimbin yawa, kuma wannan ni'imomi kiyaye su shine zai kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ɗaiɗaikunmu da kuma al'umma gaba ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man asbaha minkum mu'afa fi jasadihi, aminan fi sirbihi, indahu quta yawmihi, fa ka'annama hizat lahu dunya." Duk mutumin da ya kasance ya zama yana da lafiya a gangan jikinsa, yana da lafiya a ƙwaƙwalwarsa, yana da lafiya a dukkan sassan jikinsa, kuma ya kasance yana mai aminci, mai kwanciyar hankali da nutsuwa a gidansa, yana da kwanciyar hankali a anguwarsa, yana da kwanciyar hankali a jiharsa da garinsa, a yankinsa, to wannan mutum ba ƙaramin al'amari ba ne yake da shi, kuma yana da abin da zai ci yau, ba abin da zai ci gobe da jibi da gata ba, wannan na Allah ne. Amma abin da zai ci yau shine ba wasu abin da zai ci yau ya ci ya ƙoshi, to wannan al'amari na Allah ne. Kai ka ce duniya gaba ɗaya ta tattaru ta zo mishi. Don haka ga babban ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya mana ya faro mu, shine ni'imar azumin Ramadan. Watan azumi wata ne wanda yake na taƙwa. Hadafinsa da manufarsa shine mutum ya samu taƙwa a cikin rayuwarsa. Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Natija ita ce attaqwa. Duk abin da zaka yi in ba za ka samu wannan taqwan ba, to wannan abin ya zama aikin banza. Saboda haka mu tsaya sosai mu ga cewa mun jajirce, mun yi ibada a cikin wannan wata mai albarka domin mu samu wannan taƙawa ɗin, kuma mu gode wa Allah ni'imar da Allah ya bamu. Mu sani cewa ni'imar lafiya ba za ta nuna cewa ka ba da zakkanta ba sai idan ka bauta wa Allah bisa ga yadda Allah maɗaukin sarki ke so. Farkon ni'ima da za ka samu shine ka samu ni'imar tauhidi, ka samu ni'imar aƙida safiya, ka sami ingantacciyar aƙida, ba ka haɗa Allah da kowa da komai ta kowane irin ɓangare. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Da yawa sun rasa wannan ni'imar. Ni'imar da za ka tsaya a gaban Allah ka bauta masa, ka karanta ayoyi na Alƙur'ani, kai ruku'i, kai sujada, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ka kiyaye ta, ni'ima ce wacce ke za ta dawwama a wurinka. Ni'ima ta zaman lafiya da kwanciyar hankali ba ta samuwa sai an kaura shirka a bayan ƙasa. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ni'ima ta kwanciyar hankali da nutsuwa ba ta yiwuwa sai an bauta wa Allah, sai an kauda yunwa, sai an kauda tsoro. Li'ilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Ni'ima tana faruwa ne, tana samuwa ne ta waɗannan abubuwa. To idan mutum ya samu wannan, ya samu abincin da zai ci, Allah maɗaukin sarki ya ba shi kamar ya mallaki duniya ne da abin da ke cikinta. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka idan muna so mu kiyaye ni'ima, sai mu dinga duba wanda yake ƙasa da mu, kar mu duba wanda yake sama da mu, kar mu duba wanda ya fi mu. Idan muna duba wanda ya fi mu, ba za mu gode wa Allah ba. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake bayyana mana: unzuru ila man asfala, unzuru ila man asfala minkum, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Idan kullum kana duba wanda ya fi ka, wallahi baka gode wa Allah ba. In kana duba gidan wani, baka tunanin cewa wani a gindin gada yake kwana. In kana duba motar wani, baka tunanin wani bai da kafa, haka yake ja da kafa ɗaya. In kana tunanin wani yana da kaza, baka tunanin wani bai da ido, wani bai da hannu, wani bai ji. Duka wannan ni'imomi ne da Allah ya mana, wanda suke saboda sabo da su da muka yi, ba ma godewa, ba ma kallon su ma a matsayin ni'ima. Allah ya mana ni'imomi masu ɗimbin yawa. Yanzu da wani zai zo haka kawai baka san shi ba, kana cikin talauci, ya ɗauko 100,000 kawai ya miƙa maka, sai ka kaman ka ɗauke shi ka goya shi. Amma abin da Allah ya maka ai ya ninka wa'annan abubuwan, ba za su ƙirgu ba. Amma saboda abin da Allah ya maka kana tare da su ko da yaushe, to baka ganin wannan ni'ima ne. Saboda haka sai kana ganin kana hangen wani abu daban. Allah muke roƙo ya kare mu. Da ƙarshe muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya isar da mu wannan wata mai albarka. Akwai 'yan uwa da suka zo daga wurare daban-daban sun yi samina, kuma muna roƙon Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Muna roƙon Allah ya kare su daga haɗari kan hanya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadu da suka zo suka yi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka cikin rayuwarsu. ‘Yan uwa masu albarka, an yi kira ga masu arziki da masu hannu da shuni da su taimaka, kuma suna taimakawa, amma ana samun matsaloli a wajen mu da ake taimakawa ɗin. Akwai wanda suke kawo zunzurutun abinci ɗanye ana bayarwa, amma ka samu waɗansu zo suna warwaso suna kwashewa. Wasu ma azumin da za su yi da ƙarfin tsiya suke kwatan abincin su je su ciyar da ‘yan uwansa da matansu da ‘ya'yansu da haram. Bai kamata ba. Duk abin da za ka yi, in dai za ka sa haram a cikin bakinka, to ya kamata ka kiyaye shi. Sannan akwai wanda ake dahowa a kawo, su ma nan ma waɗansu suke zuwa suke kwasa su yi abin da za su yi. Har sukan wata yarinya aka yi a nan bara, aka yanka ta a hannunta. Mu muka ɗauki nauyin zuwa asibitin da sauransu, kuma sun kawo abinci ne. To kun ga irin wannan zai kawo a ɗauki ƙwararan tsauraran matakai. Sannan mutane sun kawo abincin su, kun kwaza musu kwanuka, an fasa musu robobin da suka kawo. Wannan duka ba tarbiyya a ciki. Muna kawo abinci a nan ana yin iftar na masu azumi ne. Waɗansu za a yi ana gama abinci, ana gama cin abincin za su fita su tafi abinsu. So wannan karan za a tsaya sosai. Duk wanda muka san ba sallah ya zo yi ba, to dama ba azumi ya zo yi ba, ba azumi ya yi ba, to ba za mu bar shi shigo ya ci abincin ba. Abinci na masu azumi shi ya kan kira shi ɗahamul iftar, abincin buɗe baki. To tunda ko kai baka sallah, to ai baka azumi. Saboda haka a kiyaye wannan sosai. Sannan za a fara tafsiri bi iznillahi ta'ala ranar Lahadi bi iznillahi ta'ala. Saboda haka muna kira ga dukkan waɗanda za su zo su bi ƙa'idoji don Allah da za a sa don mu gudu tare mu tsira tare. In aka ce za a bincike ka, ka tsaya a bincike ka. Idan aka ce nan gurin iya eriyan ɓangaren arewan nan ba a so a ga mota a wurin, to kar ka kawo mota ka wurin. Za a sa ba a killace, amma kar ka kawo mota saboda kiyayewa. Sa'annan kowa ya zo da motar shi ya ajiye ta inda jami'an tsaro da 'yan agaji za su ce mishi ya ajiye. Sannan mu ba za mu ɗauki ɗawainiyan kowa in aka sace mishi mota ba, ba ruwanmu. In mutum kuma ya zo yana so ya zo wajen tafsiri ko kuma sallah kawai ya zo ya yi, to kar ya zo ya yi sallah ya shigo da motar shi, dan ba za a bar shi ya fita ba. Ya ajiye motar shi a waje, in an idar da sallah ya ɗauki motar shi tafi. Saboda bara farkon tafsiri da muka fara a nan, wani soja ya zo da motar shi, aka biyo shi daga wani wuri, aka zo mutum huɗu suka biyo shi, suka zo suka sace mishi mota suka tafi da ita. Ɗaya ya ce yana ciwon ciki. Mun ga masu gadi, ko mutsu mutsu mutum yake yana birgima, kar sai da su buɗe gate a fitar da shi, sai in sun samu izini daga a na masallaci.
Domin ana zuwa haka suka zo, wai ciwo ne ya tashi, don Allah buɗe, an sauri za kai shi asibiti, ashe ɓarawo ne. To saboda haka wannan dama wani shi ke ɓata wani. So don Allah a bada haɗin kai, mu samu a yi komai a kammala lafiya. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba shi malam iko da zai wannan tafsiri ya yi ya kammala lafiya. Allah, wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke cikin halin matsi, Allah maɗaukin sarki ya yaye musu. Wannan ƙasa da ake neman musulmai da bala'i da masifa, Allah ya mayar musu da masifan su kansu. Musulunci kuma mu musulmai ne. Duk wani wanda yake tunanin yana so ya ga zai hana musulunci, to zai gani, wallahi sai dai ƙarar da mu gaba ɗaya. Amma rayuwarmu akan musulunci ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Su duniya ta dama, su je su nemi duniyar su. Duk abin da suka yi ba za mu ce kuma ba, amma an ce mana kuli akan musulunci, za mu ce cas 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 cas, za mu gaya musu. Don haka ba za mu tsaya wai akan mu ba duniya. To me ta rage a duniyar yanzu? Ba wani abin da kuke mana fa. Saboda haka kar wata ƙasa ta ce za ta shigo ta ce za ta hana mu addinin musulunci, wallahi ba ta isa ba. In su suna gadara da ƙarfi ne, muna gadara da ƙarfin Allah. Ba wani ƙarfi da zai ba mu tsoro. Mun gani Allah ya gwada mana a yaƙin Badar, mutum nawa ne? Mutum 900 ko 1000 suka zo akan mutum 300, amma Allah ya ɗora su mutum 300 akan mutum 1000 ɗin. So ba ruwanmu da wani tanadinku da wani makamanku da sauransu. Ku ƙyale mu ne addinin mu, ba ruwanmu da ku. Ku je ku yi naku. Roƙon Allah maɗaukakin sarki tarwatsa duk wata ƙasa da take nema ta mana katsalandan a ƙasar mu. Duk wani munafiki a Najeriya da yake neman ya kawo fitina, Allah ya mayar masa da fitina kansa. Allah ya tarwatsa lamarinsa. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan. Sun gama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله أصبح منكم معافى في جسده آمنا في سربه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. نعم، أهله وماله وإياله ومحيطه الذي يعيش فيه، أي أنه أصبح آمنا في هذه الأمور على نفسه وأسرته وماله من أي أذى وخطر. عباد الله، جمع النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث بين ثلاثة نعم عظيمة: العافية في البدن، والأمن في السرب، وكذلك وجود قوت اليوم، الكفاية المادية. فمن اجتمع له هذه النعم فكأنما ملك الدنيا كلها. تأملوا رحمكم الله هذا الحديث العظيم: إن العافية في البدن والأمن في الحياة والقوت اليومي هي من أعظم النعم التي تفوض أمامها الدنيا أو تقوض أمامها الدنيا بكل ما فيها. فكم من مريض يتمنى أن يصلي لله ركعة واحدة، أو يصوم لله سبحانه وتعالى يوما واحدا، أو ينام ليلة واحدة بلا ألم. وكم من خائف يتمنى الأمن والاستقرار. سلوا جيراننا في هذه البلدة الطيبة الذين عاشوا خوفا وغير استقرار. وكم من جائع يبحث عن لقمة تسد رقمه. عباد الله، فهذه النعم ينبغي بل يجب علينا أن نحافظ عليها. يقول سبحانه وتعالى: يقول سبحانه وتعالى: إن الله سبحانه وتعالى يأمرنا بأن نشكر نعمته أو نعمه العظيمة التي أنعمها علينا. ولئن شكرتم لأزيدنكم. الله سبحانه وتعالى يزيد النعمة بالشكر، فتحافظ بالشكر. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. وبعد، أيها المؤمنون، عباد الله، الشكر على النعم يكون بالقلب واللسان والجوارح، فمن شكر الله بقلبه اعترافا، وبلسانه حمدا، وبجوارحه امتثالا لأمره واجتنابا لنهيه، فقد أدى حق النعمة. قال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم. ومن تمام النعمة أن تؤدي فريضة الصيام في هذا الشهر المبارك المقبل لتكون من المتقين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ومن نعمة الله عليكم أن سخر لكم من يعينكم على الصيام والقيام بتوزيع المواد الغذائية والطعام الجاهز عليكم. نعم، واحذروا عباد الله من الغفلة عن هذه النعم، فإن الإنسان إذا غفل عن شكر النعمة عرضها للزوال. قال صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. فليكن شعارنا دائما: اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أفض علينا نعمة العافية والأمن والاستقرار، واجعلنا من الشاكرين الذاكرين. اللهم بلغنا، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه، وارزقنا فيه التوبة الخالصة والرحمة والغفران والرحمة والغفران والرحمة بالفقراء والمساكين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لوالدينا. عباد الله، إن الله أمركم بأمر عظيم فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسولك صلى الله عليه وسلم أجمعين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وأعداء الإسلام والمسلمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم من أراد بنيجيريا سوءا اشدد عليه وضعك وارفع عنهم عافيتك. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أيدهم بنصرك. اللهم ثبت أقدامهم وانصرنا على أعدائنا وأعداء المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أولادنا ونساءنا وجميع من نحب ومن يحب.